Shi yasa ai kaga mutane wato babu ko kiyayya ta shiga cikin zukatansu ko rashin wayewa ko duka biyu. ‘Yan mutanen Iran tabbas ‘yan Shi'a ne, kuma kowa ya san abin da a tsakanin Ahli Sunna da Shi'a. Amma na faɗi ai ga karatu na na ƙarshe ko? Nice mu ba muna biye su akan zaman su ‘yan Shi'a ba, kowa ya san mu ba ‘yan Shi'a ba ne, kun ba mu Shi'a har abada insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga Shi'a. Amma dai su zo suna faɗa su masu iddi'a'in musulunci da masu ƙiyayya da musulunci, ƙiyayya ta bayyane, to muna goya musu baya akan waɗancan. Na ji malamai wasu sun yi irin maganganu na, wasu sun yi suka. To suka su ta samu walwale maganganunmu? A wanda ni har gobe ina nan bisa ga ra'ayina. Sanda duk abu ya faru tsakanin musulmi wanda nika ganin ba daidai ba, da wanda da ɗai bai taɓa iddi'a'in musulunci ba, to ni zan ba da goyon baya ga wannan musulmin. Kuma na kawo dalili na aitun lokacin nan ko? Amma sun kasa kwantar da hankali su fahimci dalilin. Ko saboda rashin wayewa ko kuma saboda ƙiyayya ta riga ta shiga cikin zuciya. Na kawo misali ai. Ko misali da ayoyin Qur'ani. Allah ya kawo mana labari. Faɗa ya kicime tsakanin Rumawa da Farisawa. Farisawa masu addinin gargajiya, masu bautar wuta, kaga ba su da wani addinin su ba samawi ba ne. Ba wani manzo da Allah ya aiko da addinin bautar wuta. Amma Romawa nasara ne. Su Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko ma Annabi Isa. Amma nasara wuri nawa Allah tabaraka wa ta'ala ya kafirta nasara cikin Qur'ani? Wuri nawa? Daga cikin aqidun nasara, duk ba nasari yana da wannan aqida cewa Annabi Isa Allah ne. Sun yadda da haka nan ko ba su yadda ba? Shi yasa babu yadda za a yi masu shirya da musulmi, don mu musulmi muna cewa da Annabi Isa, da Annabi Muhammadu, da sauran annabawa duka da Allah ya aiko duka bayan Allah ne kuma manzannin Allah ne. To cewa bayan Allah sai su ga kamar an nakasa Annabi Isa, ku dai manzon ku abba, mu nawa ba bawa ba ne, Allah ne. To duk duniya faɗa min wani kafirci an gaba ka samu Allah kishiya, faɗa min wanda ka sani kafircin da an gaba gare shi. To da nasoshin Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya kafirta nasara, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Allah ya ce waɗannan da nace Allah cikun alloli uku ne, su wane ne? Nasara yan Trinity. Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi mai tsarki. Allah ya ce laqad, sai da ma ya kawo harafin ta'kidi, ya ce laqad kafar, sun kafirta. Sun kafirta ko suna na musulmi? Allah ce sun kafirta. Bayan samu Allah kishiya, sannan wane laifi ya fi girma kamar ka samu Allah ɗa? Sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Haka yake ko ba haka yake ba? To, sun ce Annabi, mi an matsayin samu Allah ɗa? Yace takadu samawatu yatafattar.
Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. An da'u lir-rahmani walada.
Kajiya. Saboda munin magana cewa Allah na da ɗa, wani ɗan Allah, Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu. Sama ta yi kusan ta tsatsage daga wannan magana. Wata faɗo ma mutane, watan shaqqul ardu, haka ita ma ƙasa ta yi kusan ta tsatsage ta rusga da mutane. Wata khairul jibal, haka duwatsu sun yi kusa su faɗo, haddan suna niƙaƙu saboda mi wai an da aulin rahmani, saboda sun yi da'awar ɗa ga Allah mai rahama. Ba magana mai muni wadda ta wuce ta, aqidar nasara kenan. Kuma Qur'ani ya faɗi. Amma da faɗa ya kice mai tsakanin waɗanda ba su da addini, mushrikai masu addinin gargajiya da waɗannan duk mi sunansu ga addinin musulunci, duk kafirai ne. Sai Annabi Muhammad, su waɗancan kafiran Makka sun hagoya ma ƴan uwansu, shi ko Annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam sun goya ma waɗannan, sun fi zama kusa gare su.
Sai da ni tambaya ai tun sannan, ni ce aqida su ɗaya take da ta manzon Allah? Kun ce a'a, manzon Allah ya yarda da aqida su ba, su sun yarda da tashi. Ce amma kuma ya goya musu baya. Kuma ina mun ka samu wannan labari? Cikin Qur'ani. Qur'ani ya ba da labarin, kuma ba wani wuri da Qur'ani ya ce ba a yi daidai ba. Ko akwai inda Qur'ani ya ce ba a yi daidai ba? To saboda rashin wayewa ko kuma kila kiyayya ta yi yawa cikin, sai malamai sun ka zo, ai mushrikai, Shi'a mushrikai ne, ai kafirai ne, ai kaza ne, ai kaza ne. A'a. To yanzu waɗannan da an ka goya mu baya su musulmi ne. Kaga shi wannan magana banza ce. Ina fatar kun fahimta. Madalla, kuma Allah ya amshi addu'o'inmu. Abin da ya faru ga Isra'ila, wallahi ba su taɓa tunanin duniya ana iya musu haka nan ba. Ba su taɓa tunani ba. Don haka Iran mu ta ɗebe mana takaicin Isra'ila. Ko gobe an ka koma haƙawa, Allah ka ba Iran nasara akan Isra'ila. Ko gobe wani ya koma tashi, Allah ka zamo tare da Iraniyawa akan Isra'ilawa. Ko gobe muna nan gaba kanmu. Abin za ka cewa kuma ka daɗe, in kana ya zo ka sa kwaɗo ka rufe bakin Bello Yabo. In ka rufe baki na da kwaɗo, ba a hana mai addu'a cikin zuciya ai ko. Ya gani. Rashin fahimta ne. Na ji wani mallami ya yi muhadara yana kawo kafircin 'yan Shi'a. To, an ce ba haka ba ne. Abinda mun ka ce da duk yadda suke, tunda akwai abubuwan da sun ka haɗa mu, to sun fi muna waɗancan. Shi ma manzon Allah da ya yi burin a ce Romawa su ci nasara akan Farisawa, ai ba wai don addinin suna guda ko don ya yarda da abin da suka ko su sun yarda da abin da yake yi ba, amma akwai alaka, suna da addini samawi, littafin su daga sama, daga wurin Allah aka iyaka sun barkata shi. Sannan akwai ɓanna duniya kamar littafin da Allah ya aiko ka zo ka rikita littafin, ka cire wasu abubuwa ka sa naka, wanda laifi ya wuce wannan, wanda kafirci ya wuce wannan. To amma duk da haka kuma an kai gora, an kai addu'a Allah ya ba su nasara akan wayancan. Abinda mun kai kenan. To shi ne wasu waɗanda ba su da tunani an ku dawo, ƙarya ce, ba a taɓa ƙarya ba irin ta a cewa kaza da kaza. To wai ƙarya. Shi Qur'ani yayi ƙarya. Kaga saboda rashin basira da rashin wayewa. Da komi na sai an mai sai tsegumi da tu'annaci, dama jira ɗaya ake yi, musamman akwai wanda ake jira su yi magana. To duk duniyar ga akwai wanda ya sai hana min magana. Yau ma in nace na koma Shi'a, me za ka yi? Ba wai goyon bayan yaƙin su da isa, in ce yau na koma ɗan Shi'a ko na koma Kirista, me za ka yi? Kana da abin da za ka yi? A'a. To Allah ya shirye da mu. Madalla. Don haka in ba ku sani ba ku sani, tun lokacin da an ka fara yaƙin su Isra'ila doka sun kasa, kada wani ɗan jarida da ya kwamar da abin da ake yi. Kan wanda ya ba da labarin abin da, sai an ka ɗauka kamar ba a yi musu komai ba, Iran ɗaya ce. Ita kuma Iran saboda nuna ta isa. Yanzu duk mutumin da Isra'ila ta kashe Iran, mi Iraniya ke ɗaukar sa? Ya yi shahada. Su shuhada suka ɗaukar su. Don haka ana ɓoyo shahada. Shi yasa kowa an kashe musu chief of army staff sun ka faɗi cewa Isra'ila ta kashe wani chief of army staff. Don me sun faɗa ma duniya? Saboda su abin farin ciki ne garin su, chief of army staff ya yi shahada. Su ko waɗannan karnukan banza ne, in an kashe su an kashe banza, su sha wuta nan duniya su sha ta gobe kiyama. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, na ji wani malami ko su malamai ma suna cewa ai yaƙin da an kai tsakanin Isra'ila da Amerika wasa kwaikwayo ne. Tsakaninku da Allah. Tsakaninku da Allah, yanzu general general ɗin Iran da Isra'ila ta zo ta kashe yanzu wasa kwaikwayo ne. Yanzu ita Iran ka ba da janarorinta da take ji, shugabannin sojojinta da take ji, da sojan ƙasa, da sojan sama, da sojan ruwa, kwamandodinsu, manyan kwamandodin general, ta ba su wa akan wasa kwaikwayo duk a kashe mata su. Manyan masana kimiyya waɗanda annan suna mata, suna kula da nuclear su, duk a kashe su, duk akan wasa kwaikwayo. Duk abin da an karosa, abin da sun kai laifi a kai ne, cewa suna nan suna developing ɗin nuclear weapons za su yi.
Duk an ka zo an ka sa musu bom, an ka tarwatsa, sun yi hasarar biliyoyi, sai sun zo sun kashe biliyoyi yanzu sannan su gyara. Duk wasan kwaikwayo ce. Kai, in ba ka yi adalci haka bakin ka kajiya. Duk wasan kwaikwayo, duk wasan kwaikwayo ce. Ita ma Isra'ila yanzu ka diba yadda Isra'ila suka ɗauki kansu. Ba Isra'ila guda abin da sun ka ɗauka daidai yake da mutum 1000 wanda ba ba Isra'ila ba. To kun ka san mutum 1000 nawa aka kashe musu? Mutane dubunnai fa aka kashe musu. Har sojoji da manyan kwamandoji, general general su ma an kashe musu. Iyaka faɗi abba su yi. To kuma duk su ba da waɗannan mutane a yi wasan kwaikwayo da su. Babbar cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila, Mossad, an zo an jiha mata bam ta wargaje gaba ɗai. Duk wasan kwaikwayo ce. Don haka sake wata magana da ya kai mallam Badagaji. Mallam ba kawai sake wata magana. Amma yaƙin da an ka yaƙi ne na ƙwarai an ka yi na nuna ƙarfi. Kuma sannan ku diba Iran yau cikin shekara ta nawa take da an ka samar takunkumin tattalin arziki. Ana dibin ta kare, to amma kuma ta yi wannan ƙarfi. Sannan Isra'ila ba a mai da sati guda fa ana yaƙi ba ta ce zuwa neman taimako. Cikin sirri fa ƙawayenta duk sun kawo mata gudunmuwa. Wace ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi da kai Iran gudunmuwa? Don haka yau ko a so ko kada a so, duk wata ƙasa da ka sani ta musulmi yau babu ƙasa da ta yi ƙasa ta musulmi ta yi ƙarfin Iran. Wannan dole a faɗi. Sannan Iran ta ɗebe mana taƙaice Isra'ila. Sannan abin da ba ku gane ba fa, ita fa Isra'ila ba Iran, ita dai Iran yanzu ita kan takarda, ita abba ba. ‘Yan an ka ƙare da babba a koma ma ‘yan kwanyami ba su gagara. Amma tana nan fa na ce muku ta yi ma, ta yi taswira baki inda ƙasar Isra'ila za ta abin. Duk ƙasashen nan na Laraba suna cikin ƙasar Isra'ila. Don haka ita fa Iran yanzu kamar katanga ce tsakanin Isra'ila da ƙasashen musulmi na Larabawa. Tsoron Iran shi ka hana mata zo su mamaye wata ƙasa. Tsoron Iran. Don haka nan ma Iran ta cancanci yabo ko ba cancanci yabo ba? Ta cancanci yabo. Kuma dole mu yaba musu. Yanzu Iran bayan an yi shekaru da samu su takunkumin kada tattalin arziki, dibe aka ai yanzu ba su da ƙarfi, sun yi rauni, amma kuma ga abin da ya faru. Cewa aka yi duk duniya ba masu makaman ƙare dangi kamar Isra'ila. An fara yaƙi, Iran ta ce missiles ɗinta tana shekara 2 tana jefa su kullum ba su ƙare ba. Don haka kenan shirye take a yi yaƙin na tsawon shekara 2. Ga Isra'ila ba a cika sati guda ba ta ce neman taimako. Na biyu kenan, na uku, abin da ya ƙayatar da mu kuma da Iran, da sun ka tashi don su nuna eh mayaƙa ne, babban abin da Isra'ila ke tunƙaho da shi shine Iron Dome. Kun san Iron Dome? Wasu makamai ne sun kai masu sharɓo makamai masu linzami, inda duk an ka halbo sun ka sharɓewa, ba su sauka ga ƙasar. To ashe ba su sani ba cikin sirri, Iran ta yi abin da ka wace waɗannan Iron Dome. Don haka kafin ta kai farmaki sai da ta zo duk wani Iron Dome da cikin Isra'ila an ka tarwatsa shi. Don haka yanzu Isra'ila ta koma su kamar kowace ƙasa, shi yasa an kai ta shiga ana bombing. Shikenan dama Iron Dome suka kure da shi. Iron Dome ɗin nan zo ka tambayi Isra'ila biliyan nawa sun ka kashe su da America ga Iron Dome ɗin nan. To duk Iran yini guda yini biyu ta tarwatsa shi. Kuma duk wai wasan kwaikwayo ce an kai. Eh? Yanzu sababbiyar wannan ƙarfi da Iran ta nuna ma Isra'ila tana da, ai yanzu dole Isra'ila ta shiga cikin taitayinta. Ta san ashe Iran ba kan wallasa ba ce. To ina ga a ce kuma sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya sun goya ma Iran baya zuwa tunkare ta. Da zo an gama da Isra'ila. Sauran abubuwan kuma da na biyo wannan abubuwa ne na siyasa. In ba ku sani ba ku jahilai, to ku sani abubuwa ne na siyasa. Dama Iran ta aka tsantsan take yi, shegantakar da Isra'ila ke yi, ta kai hari ƙasar da duk take so, in Iran ta yi haka nan, yanzu kana jin bin ga United Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shirya je a yaƙe su. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa suka bi sannu sannu.
Sannan Iran ta ba da sanarwa duk yaƙin nan da an kai na kwana 12 ha, tsahin makamai ne, sabbin makamai na zamani ko guda ba ta ɗauko ba har yau. Wallahi in ban jinna manzon Allah ya ce kar ku roƙe yaƙi, da nace Allah shi koma kawo shi ta hidda sabbin nan. Don haka mun yaba mu Iran. Addu'a mu gare su Allah ya raba su da Shi'a. Kaji, amma dai mu sun burge mu. Sun kwato mu musulunci yanci ne. Yanzu kowa ya san musulunci ba addinin raggaye ba ne, ba addinin zaune gari banza ba ne. Eh? Musulunci yana da gata. Wawwa musulunci gata Iran. Don haka duk abin da suke yi ba daidai, muna roƙon Allah ya ganar da su su bari. Allah ka raba su da Shi'a su dawo ahlus sunna. Amma dai mun girgiza musu, sani mun girgiza musu. Mu ahlus sunna mun girgiza musu. Gobe kada ce wani ya ce Bello ya ba ahlus sunna ba, to ahli ubanka nufi. To Allah ya shirye da mu. Kaji. Mu ba mu kusa, inda muna kusa da mun kai jiki. Kun san ga magana ta ta kwanaki nace Allah ya jarabce da kin Netanyahu ko? Ni dai ban sun Netanyahu. Sai wani don ya saba ma Bello ya bai ce shi ku Allah ya jarabce da sun Netanyahu. Nace ra'ayi ne cin dan wake da diga. Ni Allah ya jarabce da kin Netanyahu, kai ku Allah ya jarabce ka da so ne. Shikenan a ci gaba da yi. To Allah ya shirin da mu. To sai mu tsaya nan ko? Ina an ka tsaya? Yace allamahu shadidul quwa, mai tsanani, wani mala'ika mai tsananin ƙarfi shi ya sanar da manzon Allah alqur'ani, shine mala'ika Jibril ne. Ya kamata mu kwana ko? Zumin racin fastawa in Allah ya kai mana rai. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatan. Ya Allah, ina roƙonka duk wani wanda adda wani ƙurji game da musulunci da musulmi, Allah ka isa mana ga faɗa da shi. Ya Allah, ga Isra'ila nan da Amerika sun zama ma musulunci da musulmi alaka kai, Allah ka tarwatsa mana su. Duk irin shirin da sun kawa musulunci da musulmi, Allah ka bai sai bisa ga kawunan su. Ko gobe an ka koma haƙawa, Allah ka ba irin nasara a kansu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.